Ranar da tarihi ya sake maimaita kansa, shekarar 2024, babban wasa tsakanin Barcelona da PSG. Duniya ta shaida da ƙwarewar da 'yan wasan Barcelona suke da shi. Wasan da baya buƙatar gabatarwa, sai dai filin wasa ya nuna gaskiya. Wannan darasi ne ga duniya, dan wasan Barcelona mafi mahimmanci ya fara zira ƙwallo wa ragar PSG. PSG ba su yadda da wannan tsarin ba, nan take suka canja tsarin wasan su zuwa mataki mai hatsari. Dan wasa mafi mahimmanci ga duniya mai ɗauke da lamba 10 a bayarsa shine ya fara zira ƙwallo da ya maida wasan zuwa kunnen doki. Ya matuƙar taimakawa kungiyarsa lokacin da ke buƙatarsa. PSG suna matuƙar amfani da damar su don daɗawa Barcelona ƙwallo. Abu mafi tayar da hankali ga magoyan bayan Barcelona da suka bari aka ƙara musu ƙwallo. Kalmar da mai jan kunne ke kiranta da "the complete comeback". Dan wasa mafi mahimmanci ya sake dawo da kungiyarsa zuwa kan hanya, wato Raphinha. Asalin kunnen doki mai ban mamaki da aka taɓa yi a gasar. Ƙarin lokaci mai hatsari da kowace ƙungiya ke neman ƙwallo ɗaya tak da zai iya ja musu nasara zuwa ɓangaren su. Ƙungiyar da ta yi nasara kuma ta kafa sabon tarihi akan duniya, wato Barcelona. Wane wasa ne the second?